Mai kama da rashin sani ya fi dare duhu, batun wasu 'yan sanda a birnin tarayya Abuja suka tare shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC tare da tilasta masa bada na goron sama da naira 50,000. Zancen ya ja muhawara a faɗin tarayyar Najeriya. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar NDC a zaɓen shekarar 2027, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana ƙwarin gwiwa cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Peter Obi zai cika alkawarin da ya yin falle ɗaya kacal kafin ya miƙa mulki ga ɗan takara daga arewacin Najeriya.
Daga abin da aka yi wa Sanata Rufa'i Sani Hanga, kai ka san wannan tsarin na Kwankwasiyya, in dai mutum mai lafiyayyen hankali wanda yake ba gafalalle ba, babu wanda zai yadda ya ci gaba a dinka wannan tafiyar da shi.
Gwamnatin APC tana amfani da kwaɗayin ciki, ana kunna wa jam'iyyun wuta babu gaira babu dalili, a dinga tafiya gaban shari'a, ka ji waccan kotu ta ba da umarni a rushe kaza, waccan ta yi kaza. To kuma wannan abu, shi jinkirin jana'iza baya ta da gawa.
APC ta jihar Kano da jam'iyyar APC ta kudancin Kano tana yi wa mai girma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya lale marhabin jabbama.
Ai abin da nake so in gaya maka, ai ba tare an zama ɗaya ba. Na gaya ma akwai masu matsala a cikin gwamnati, musamman wanda mai girma gwamna ya ba mukami, amma ina gaya ma a mukamai da gwamna ya bayar, idan ka ɗauko a kwamishinoni.
Daga ƙasa har sama, kaga ko ba magana hular kwano. Duk wanda ka je yana magana hular kwano a jihar Kano, to shine ya zama cewar tunaninsa ya je ya sa hular kwano in yayi tallan Peter Obi ko in yayi tallan Atiku.
Masu sauraro, ku zo mu rankaya ta cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Mubarak Awal Unguwa Uku ne ke muku sallama ta cikin shirin Baje Haja mai nazarta da labarta muku abubuwan da ke wakana a da'irar mulki bisa sahalewar sashi na 39 kundin tsarin mulkin ƙasar da mu kuma mukan ci gajiyar sashi na 22 na shi wancan kundi. An daɗe 'yan Najeriya na kokawa game da kazancewar ayyukan rashawa a ma'aikatu da hukumomin gwamnati, kuma hukumar 'yan sanda na cikin waɗanda a koda yaushe ake nunawa kan cewa jami'anta na yawan karɓar kuɗi daga al'umma sa'ilin da suke bakin aiki. Amma an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya kuma takta mai kaya. A wannan karan shugaban hukumar yaƙi da rashawa da laifuka makamantan haka ICPC na Najeriya, Barista Musa Aliyu mai mukamin SAN ne ya faɗa hannun wasu 'yan sanda a birnin tarayya Abuja waɗanda suka buƙace shi da ya ba su kuɗi bayan sun zarge shi da laifin karya doka. Tuni hukumar 'yan sanda ta tabbatar da faruwar lamarin, har ma ta bayyana cewa ta fara ɗaukar matakai. Abin tambayar kuma anan shine, yaya lamarin ya faru? Shugaban na ICPC ya shaidawa sashen Hausa na BBC cewar a wata ranar Asabar yana tafiya a cikin mota wanda shine yake tukawa, yayin da wasu ke bin shi a baya, sai ya isa bakin danjar bayar da hannu a mahaɗar Banex. Daidai lokacin kuma da ya tsaya, sai wani ɗan sanda ya zo bakin ƙofar motar inda ya saukar da gilashi, sai ya ce wa SAN ɗin da ya buɗe mota, kuma ya buɗe, wanda ɗan sandan ya shiga ciki. Bayan ya shiga, sai ya fara yin tambayoyi, wanda ya ce mai ya tsallake wutar bayar da hannu, sai ya ce masa bai tsallake ba domin ya tsaya a lokacin da danjar ta nuna ruwan ɗorawa. Aliyu ya ce lokacin da akwai wata mota a gabansa wadda ɗan sandan bai je ya tuhume shi ba, sai ya ce mai ya bashi lasisin tukinsa, wanda ya fito da shi ya bashi, sai ya ce mai zai kai shi kotu akan karya dokar hanya, sai ya ce masa aje kotun. Bayan sun fara tafiya ne sai ya ce babban mutum ne kai, ba za ka so a ɓata maka lokaci ba, amma idan ma an je kotun za a yi maka tara ne ta naira 52,000. Sai ya ce mai zai iya bashi kuɗin ya je ya biya. Sai dai ya buƙace shi da ya bashi lambar asusun ajiyarsa na banki domin ya tura masa kuɗin, sai kuma ya ƙi, ya ce mai akwai wani wurin POS a gaba. Sai suka tafi wurin POS ɗin, ya cire kuɗi naira 53,000 ya bashi, sannan ya biya mai POS naira 1,000. Bayan nan sai ya buƙaci shugaban hukumar ICPC da ya bashi kuɗin mota da zai je kotun ya biya kuɗin, sai ya bashi naira 2,000, amma ya ce kuɗin ya yi kaɗan, sai ya ƙara masa 3,000. Daga nan sai ya sake mayar da shi inda ya ɗauke shi. Bayan ya ajiye shi ne sai ya hau tasi. Shugaban ICPC kuma ya bi tasin, amma a ƙarshe sun ɓace mai. Daga nan ne shugaban hukumar na ICPC ya kai rahoto ga jami'an 'yan sanda, kuma shugaban Hukumar Aliyu Musa ya ce ya ba su jimillar kuɗi har naira 57,000, wanda ya ce abin da ya sa ya hakan shine domin ya fahimci yadda ake irin wannan abu domin su kare faruwar hakan. A ranar Litinin, rundunar 'yan sandan Najeriya reshen babban birnin tarayyar Abuja ta kira wani taron manema labarai inda ta fara bincike game da waɗansu 'yan sanda da suka tursasawa shugaban ICP sun ba su kuɗi ba tare da hanyar da ta dace ba. A lokacin da yake magana, kwamishinan 'yan sandan yankin Abuja Ahmad Sunusi ya tabbatar da cewa lallai wasu jami'an 'yan sanda sun karɓi kuɗi a hannun shugaban hukumar ICP sun Musa Aliyu, inda suka karɓi kuɗin suka raba tsakaninsu. Kwamishinan ya ce bincikensu ya gano cewa wasu 'yan sanda sun kafa gungu na masu tsatsar kuɗi daga al'umma inda suke zuwa suna yin aiki ba bisa ka'ida ba. Kwamishinan ya ce sun kama dukkaninsu, za kuma su tabbatar da su musu hukunci mai tsanani. Waɗanda suka cancanci a kore su za a tabbatar da an kore su, in ji CP Sunusi. Ƙasashen duniya da dama na fama da matsalar cin hanci da rashawa, wani abu da ke kawo tarnaƙi na cigaban ƙasashen. A rahotonta na shekarar 2026, ƙungiyar Transparency International mai yaƙi da cin hanci da rashawa a duniya ta ce a duk cigaban da ake samu a yaƙi da cin hanci da rashawa a duniya, matsalar ta ci gaba da kasancewa babbar barazana da ci gaban ƙasashen duniya. A cikin jerin da ta fitar, Najeriya ta kare kambunta a matsayinta na 37 a cikin ƙasashen duniya masu fama da matsalar cin hanci da rashawa a duniya na shekarar 2025. Dr. Bala Muhammad Inuwa mai sharhi ne kan lamarin yau da kullum a Najeriya.
Ra'ayina shine wannan abubuwan kawai yana nuna irin yadda 'yan Najeriya da yawa suka zama abin da suka zama. Abin da nake nufi a nan shine abin takaici ne irin abin da aka samu kai a ciki. Dan in ka ɗauki su kansu 'yan sanda da irin yanayin aikin da suke ciki, da irin albashin da suke ciki da suke karɓa, da irin tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasar nan, ai ko ka ga mu a musulunci haramun ne cin hanci, haramun ne cin mushe, amma idan mutum ya zama ya shiga cikin wani yanayi wanda yake rayuwa da mutuwa, kaga musulunci sai ce ya ci kar ya guzuri, ko ba haka bane? To in ka ɗauki yanayin da ma'aikacin Najeriya da albashin da ake biyan su da yanayin tsagwaron tsadar rayuwar da ake ciki a yau, to ai ni a wajena wannan ba komai ya alamta ba illa yana nuna irin tunanin 'yan Najeriya na cewa kawai sai a bar jaki ana dukan taiki, a bar maganar matsalar da ta haifar da abin, kawai a zo ana ta yama ɗiɗan. To shikenan, ka gaya mun su idan cin hanci da rashawa da karɓan goro da wane ne da ake, ka gaya mun a duk tsarin aikin ma'aikatan Najeriya waye baya karɓa, waye wane ne? Illa nadiran waɗanda suke za ka iya cewa ba ma sa su a lissafi, su ne suke danna zuciyarsu ba. Amma duk inda ka sani a harkar ƙasar nan cin hanci da rashawa ba inda bai huda ba, inda bai shiga ba, inda bai lalata ba. To kuma shikenan dan mutane sun zama sun samu kansu a cikin desperation, sun zo sun yi shine ake taya ma didi wane ne shi shugaban ICPC din da na CP da na EFCC da na wane ne, kowanne ka duka bincika.
Dr. Bala Muhammad mai sharhi kan harkokin yau da kullum. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa kuwa na jam'iyyar NDC a zaɓen shekarar 2027, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana ƙwarin gwiwarsa cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Peter Obi zai cika alkawarinsa na yin falle ɗaya kacal kafin ya mika mulki ga ɗan takara daga yankin arewacin Najeriya. A baya Obi ya bayyana wannan alkawari yana mai cewa hakan ya yi daidai da fahimtar da aka daɗe ana bi, da cewa ba a rubuce take ba, ta yadda ake karɓa-karɓa tsakanin shugabancin ƙasa tsakanin arewa da kudu. Da yake ana sa ran shugaba Tinubu, wanda yake ɗan kudu ne, zai kammala wa'adinsa na farko zuwa shekarar 2027. Tsohon gwamnan jihar na Anambra ya bayyana cewa idan aka zaɓi shugaban ƙasa, yin gwadi ɗaya zai iya mutunta tsarin karɓa-karɓar shugabancin tsakanin yankunan biyu. Da yake magana a shirin Politics Today na tashar talabijin ɗin Channel a ranar Litinin, tsohon gwamnan jihar Kano ya ce ba shi da wata shakku cewa Obi zai cika alkawarin da ya ɗauka. Kwankwaso ya kuma bayyana cewa su biyun sun riga sun rubuta yarjejeniya a hukumance, inda ya ce Obi ya sanya hannu kan wata yarjejeniya da tanadi cewa zai yi wa'adi na shekaru 4 kacal da aka zaɓe shi shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Ya ƙara da cewa yana da cikakken yaƙini Obin zai cika alkawarin nasa kuma zai mutunta fahimtar da suka cimma tsakaninsu. Sai dai kuma Mustapha Fernandes, ɗan siyasa a Najeriya, na ganin babu inda Wannan takarar za ta je.
Mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu wa Allah godiya, domin Allah da kansa ya haramta kansa zalunci. Kuma mu da muka yi takara a jam'iyyar NDC aka hana mu mu sai fom, aka je aka ɗau tikiti aka ba masu wasu shafaffu da mai. Yau gashi tun ba a je ko ina ba, ga baki ɗaya ma ba a magana wata jam'iyyar NDC. Shi ma Peter Obin ya ce yana ji a jikinsa ba ma lallai ya kai 2027 ɗin ba. So kaga shi isa kullum ake so mutum ya gina alheri. Duk akwai mutumin da in ka zalunce shi, al'amuranka na rayuwa gabaki ɗaya sai sun taɓarɓare maka. Domin mu ma da kake gani dukanmu nan 'ya'ya ne kuma babu bawa, amma a zo a ce a mulkin siyasa kowa daga ɗa sai siriki fi sabilillahi, wannan wace irin masifa ce? Kuma a zo a ce mana ana demokuraɗiyya. Saboda haka yau daga abin da aka yi wa Sanata Rufa'i Sani Hanga, kai ka san wannan tsarin na Kwankwasiyya, in dai mutum mai lafiyayyen hankali wanda yake ba gafalalle ba, babu wanda zai yadda ya ci gaba a dinka wannan tafiyar da shi, domin tafiya ce kawai ta san zuciya. Tun ana yaudaran mutane, abu gashi ya fara fitowa fili. Kai yanzu ba waɗanda ma suke wanda suke masu ɗan abin nan hankali ba ma, waɗanda ma suke cewa makafin ne, su kansu yanzu idan su ya fara buɗewa, sun gane cewa siyasa kawai ake yi da ɗanwa da ɗan ƙani da ɗan uwa da siriki, babu wani mutum mai mahaluki. Yanzu wace irin biyayya ce Rufa'i Hanga bai ba? Wani irin gudun mawa ne bai bayar ba bawan Allah nan? Amma yana ji yana gani haka mutanen nan suka raba shi da arzikinsa. To su kuma ta yaya za a ce tukunyarsu za ta tafasa? Wannan irin zaluncin da ake shine makasudin abin da ya sa muka maka jam'iyyar NDC a kotu. Muke nema kotu ta hana kowane ɗan takara duka ta ƙwace, domin ba a bi ƙa'idar ta ba, ƙa'idar Electoral Act. Shi isa muka ƙalubalance su a kotu, kuma muna sa rai, muna da yaƙini in Allah yadda kotu bai adalci sai za ta rusa duk wannan zaluncin da aka yi a jihar Kano.
Mustapha Salisu Musa Fernandes, ɗan siyasa a Najeriya. Babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano akan ƙananan hukumomi da masarautu, Alhaji Bashir Abubakar Yaro, ya yabawa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa yadda yake baiwa ƙananan hukumomi da hakimai gudunmuwa wajen inganta ci gaban jihar. Honorable Bashir Yaro na wannan yabo ne jim kaɗan bayan kammala taron bitar kwanaki 3 da gwamnatin jihar Kano ta shirya, wanda aka horar da hakimai da shugabannin jihar a Kaduna Ta hannun ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Kano.
Tsohon wakilin Gwale a majalisar tarayyar ƙasar nan.
Zuwan mai girma gwamnan jihar Kano jiya wajen rufe wannan bita da aka shirya wa hakimai da shugabannin ƙananan hukumomi na ƙara juna ilimi da samun mafita wajen gudanar da aikin yau da kullum tsakanin hakimai da shugabannin ƙananan hukumomi, abin ya ba wa mai girma gwamnan jihar Kano sha'awa, kasancewar yadda ya zo tarar da dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi da hakimai sun zo wannan taro tunda aka fara har ya zo zai rufe, dukkanin ciyamomi da hakimai duka suna nan. Mai girma gwamna ya alfahari da wannan ganin nasu, inda ya ja hankalinsu tare da tabbatar musu da cewar zai ci gaba da gudanar da ayyuka na ci gaban jiha da ƙananan hukumomi da garuruwa na dagatai wanda za a ci roman demokradiyya wanda yake ci a wannan jiha, inda ya ja hankali ga shugabannin ƙananan hukumomi da su ba wa dukkanin hakimai fifiko akan dukkan wani aiki wanda ya taso na alkhairi, musamman a hakan harkar tsaro. Ya ce dukkan shugabannin ƙananan hukumomi da za su rinka kiran taro na tsaro, wajibi a rinka gayyata hakimai, wasu ma wajibi ne hakimai in ciyamomi sun gayyace su su je a yi wannan taro da su don kawo cikakken tsaro da ba da shawarwari a matsayinsu na iyayen ƙasa, inda mai girma gwamna ya alfahari da su iyayen ƙasa, kasancewa mai girma gwamna dama daga wannan tsarin masarauta ya fito, inda ya jinjina wa hakimai tare da bayyana musu cikakken goyon bayansa da kulawa da dukkan abubuwan da suke nema na walwala wanda zai ci gaba da taimaka musu. Ya tabbatar musu da cewa insha Allahu gwamnatinsa za ta ba da fifiko wajen ba su dama da kyautata musu a matsayinsu na iyayen ƙasa, inda ya kira ga su hakimai da in sun koma ƙananan hukumominsu da su kira ga talakawansu wanda ba su yi katunan zaɓe ba, musamman saboda zaɓe da yake tunkarowa na wannan shekara da za mu shigo. Da fatan Allah Ubangiji ya sa a ja hankalin talakawa su zo su yi Rijistar katin zaɓe.
Honorable Bashir Yaro, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano kan harkokin ƙananan hukumomi da masarautu. SLA Baban Tati Ikon Allah kuwa, hadimin Sanata Kawu Sumaila, matsayinsu ya shigo yana jaddadawa ta karɓar Sanata Kabiru Ibrahim Gaya cikin jam'iyyar APC. Kabiru Gayan da a yammacin wannan rana aka tabbatar da yanke shawarar komawa jam'iyyar APC bayan ganawa da shugabanta na ƙasa Professor Nentawe Yilwatda, inda a wannan gabar SA Baban Tati Ikon Allah ke cewa suna maraba da karɓar wannan jijjigen siyasar wanda jagoransu Sanata Kawu Sumaila ya karɓewa kujera a zaɓen 2023.
Tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanatan kudancin Kano har sau huɗu a jere, kuma ɗaya daga cikin gogaggun 'yan siyasa a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Kuma tabbas dukkanin shirye-shirye sun kusan gama kammala, wanda mai girma sanata zai dawo jam'iyyar APC mai albarka, mu haɗa kai mu yi aiki tare domin ya baiwa jam'iyya gudunmawa tun daga a immediate constituency ɗinsa Gaya Ajingi Albasu zuwa kudancin Kano zuwa jihar Kano da ma faɗin Najeriya baki ɗaya. Kuma dama duk mutumin da ya san Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya sani abokin tafiyar Sanata Kawu Sumaila ne tun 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 tuni. Tafiya ce tun daga ANPP har zuwa Allah ya sa muka zo APC. Abubuwa da suka faru suka zo suka faru, kuma dama ba za ka iya canza wani al'amari da Allah ya tsara ba. Amma tabbas dawowar Sanata Kabiru Ibrahim Gaya za ta ƙara wa jam'iyyar APC daraja, martaba da mutunci a kudancin Kano da jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Domin ko ba komai, Sanata Kabiru Ibrahim Gaya yana daga cikin sanatocin da idan an tuna su ake tuna su da alkhairi. Ya yi gine-ginen makarantu, ya raba motoci, ya raba babura, ya ba 'ya'yan talakawa aikin yi, ya ɗauki nauyin 'ya'yan talakawa karatu zuwa Ingila da London da America, an tuttura su scholarship. Ni ɗinnan daga karamar hukuma ta Garko akwai jikan Garko da aka ɗauka aka kai. A karamar hukumar ta kai akwai yaro da aka ɗauka daga mazaɓar Kacako aka tura London ya je irin wannan karatu sanadiyar Sanata Kabiru Ibrahim Gaya. Rijiyar burtsatse kuwa, mai girma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya yi rijiya ta fi guda 600 a faɗin kudancin Kano. Ya gina ajujuwan makaranta ya fi aji 600 a faɗin kudancin Kano. Ya raba babur shi ma bai san iyakarsa ba, ya raba motoci shi ma bai san iyakarsa ba. Saboda haka jam'iyyar APC ta jihar Kano da jam'iyyar APC ta kudancin Kano tana yi wa mai girma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya lale marhabin jabbama.
SLA Baban Tati Ikon Allah Garko da muka ji sabtin Habibu Inda ba mai yangu-yangu da ya shigo yana kiran a fara ɗora 'yan jam'iyyar APC da ma waɗanda aka zaɓa a mizani, domin kuwa a yanzu ya kyautu duk wanda za su kyauta wa al'umma a ce an gane su gabanin lokacin da za a tabbatar da an yanke musu hukunci.
Mubarak, lokaci ya yi da ya kamata mu gaya wa masu riƙe da madafun iko gaskiya da kuma zaɓaɓɓu gaskiya. Duk mutumin da aka zaɓe shi ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, ciyamomi, kansiloli da kuma kwamishinoni da MD da advisor. Ku fito ku taimaki al'umma, ku taimaki al'ummar da suka taimake ku. Lokaci yayi da bai kamata mu zuba ido ba, idan muka yaka Allah zai tambaye mu. Isa duk abin da zamu dole mu fito. Na ɗaya, idan kun kawo aikace aikacen raya ƙasa, kar ku fake a bayan mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Shi yana abin da ya kamata, yana fidda ai da karogo. Kamar ni a municipal, Injiniya Sagiru Koki ba wata mazaɓa da zaka ji wadda bai aiki ba.
Wa kana nufin lokaci yayi ma kenan na fara ɗora su a sikeli yanzu?
Ai gaskiya ne Mubarak, dole ka fito faɗi gaskiya ne. Bari in gaya ma ni yanzu akwai ciyamomi wanda ne ya wahala sama da guda 20. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Mubarak, abin da zai baka takaici, ciyaman ɗaya ne nake da alfahari da gaskiya da riƙon amanarsa a kaina, shine ciyaman ɗin Gabasawa, domin ya taimake kuma yana taimako na, kuma kowane lokaci yana jin kaina. Kuma idan ka shiga Gabasawa zaka ga irin abun alkhairai da abubuwa da yake. Amma wallahi duk wanda na taimaka sun ci amana ta, kuma sun ci amana talaka, ba sa taimakon talaka, kuma mu wanda muka yi musu wahala ba su taimake mu ba. Ko ba da bayan da za mu zo mu zuba ido kamar yanzu, kamar yadda na gaya masu girko, ko ba komai ka je duk mazaɓin mu, wasu titina, wasu transformer, wasu an kai musu bowal mai sola, wasu an taimaki 'ya'yansu rashin lafiya, harkokin abubuwa. In dai dan municipal ya ji ni zai ce gaskiya ne wannan. Sannan dan majalisa ta na ja, ko ba komai, ko dan mahaifinsa Sarki Aliyu da na ji, Allah ya ji kansa ya masa rama, dole ka za ka dafa dan yaro zai samu. Duk da dai na samu labari na ban mazaɓa mazaɓa yana ɗauko matsalolin su domin ya ga ta yadda share masa waye. Amma abin da muke kira masu mudafan iko su ji tsoron Allah a wannan yanayin da ƙasar da take ciki, a fito a taimaki al'umma. Wannan shine iyaka gaskiya.
Habibu Inda ba mai yangu Da irin wannan ce ta shigo da Muntari Ɗan Diran Minjibir da yake cewa lokacin shiga al'umma ya yi, dole kuwa a san takun da za a dinga yi a yanzu. Har ma da yake ƙara yabawa wasu da yake ganin sun cancanci yabo.
Kuma mu yi wa mai girma gwamna godiya ba don komai ba, irin yadda mai girma gwamna yake ta bujiro da abubuwa tun daga hawansa gwamna wajen aikace-aikacen alkhairi, wanda ko a yau ɗin nan mai girma gwamna yana kaddamar da ɗaukan matasa aiki, yana rage matsaloli domin ƙasar yanayin da ta tsinci kai na rahin aikin yi, yara sun gama karatu ba aikin yi, da yanayi na haka kasuwanci da ya durƙushe. Ya zama wajibi mai kira da gwamnati da dukkanin al'umma da masu ruwa da tsaki a taimaka fito a taimaka al'umma, musamman su waɗanda Allah ya ba dama a gwamnati. Ya zama wajibi a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, a matsayinmu na wanda muke tare da su, dole ne idan mun ga inda ya kamata mu yaba, ya kamata mu yaba, inda muka ga akasin haka ya kamata mu fito mu faɗa.
To amma wanne ne ya fi rinjaye?
To inda ya fi rinjaye, ya fito a taimaki al'umma, ba don komai ba mu a matsayinmu na wanda muke kira a fito a zaɓi jam'iyyar mu. To in an zaɓe ta kuma muka ga ana yin rahin daidai, ya kamata mu fito mu faɗa, domin shi mai girma gwamna kowa ya yarda iya abin da ya kamata, dole ka yaba masa. Haka an ka biyo a 'yan majalisu, haka a ciyamomi, dole ka gode musu irin yadda suke ƙoƙarin hidimta al'umma wasu daga cikin su.
Babu 'yan lumbu-lumbu a harkar kuma?
To ai abin da nake so in gaya maka, ai ba tare an zama ɗaya ba. Na gaya ma akwai masu matsala a cikin gwamnati, musamman wanda mai girma gwamna ya ba mukami, amma ina gaya ma a mukamai da gwamna ya bayar, idan ka ɗauko a kwamishinoni, akwai mai girma Honorable da Ta'ala Haruna Makoda, kwamishinan ilimi, wanda jiya ma ministan ilimi ya zo, yau kuma ga ana kaddamar da ɗaukan ma'aikata a ƙarƙashinsa. Yau gashi in ka ɗauko mai girma Honorable Abdul Umar Garko, kwamishinan land, shi ma mutum ne mai taimakon al'umma. Idan ka ɗauko Architect Ibrahim Yakubu Adamu, kwamishinan na gidaje, wannan mutumin yana iya bakin ƙoƙarinsa. In ka ɗauko a ciyamomi, ya zama wajibi mu gode a Famasi Sagir Usman Gabasawa.
Masu waye ya kamata a yi susa a kansu?
Ai waɗanda suke suna nan da yawa.
Sai ka haska mai girma
nan ba na faɗa ba a nan gidan rediyon, na ce a kaso 100 da mai girma gwamna ya ba mukami, kaso 20 ne suke iya taimaka al'umma. Kaga ba daidai ba ne. Kuma mu abin da yasa muke ta fitowa muke faɗa irin waɗannan abubuwan, mun zo gabar da za mu shiga cikin al'umma.
Masu waye ba sa yin
Kuma ina kira da 'yan jam'iyyar mu ta APC a daina rudar da mutane, a dinga cewa a'a ba za a shiga al'umma a nemi goyon bayan mutane ba, a'a ba mu za a yi. Mu NNPP da muka yi, duk mutumin da yake APC yanzu wanda muka yi NNPP da yi, a dinga gaya ma cewa zaɓe rubuta za a yi. Ni ina ganin wannan ba daidai ba ne.
Muntari Ɗan Diran Minjibir da za mu ɗauki sabtin Honorable Mustapha Muhammad Tinubu, shugaban ƙungiyar Abba Gida Gida Tinubu APC Media Forum, wanda yake jawabi bayan kammala wani taro da suka gudanar a wannan rana, da ya ce su fa a yanzu mutum da ake yi wai tallan Tinubu sai da hular kwano, to babu wannan lamarin, gabar da ya rage lokaci kankani ɓallewar kakar kai da halin naka.
Wannan taro, Mubarak, taro ne muka yi shi na 'yan rediyon jihar Kano na Abba Tinubu APC Media Forum a jihar Kano, domin mu maida al'umma, mu haɗa kanmu, mu fito mai gangami, mu tallata wannan gwamnati ta mai girma Abba Kabir Yusuf, saboda 'yan gaza gani, saboda dan al'umma su san cewar lalle mai girma Abba Kabir Yusuf abu nagartacce ne a jihar Kano. Shi sa muka yi wannan taro don al'ummar jihar Kano su san wace ce APC Tinubu, APC Abba Tinubu Media Forum.
Ba ka ganin kuma tallan APC ba da hular kwano ba kamar yadda wasu ke faɗa?
A to sai dai kai ne zaka je ka sa hular kwano, amma mu Mubarak, jihar Kano, mai girma Abba Kabir Yusuf ya ce daga sama har ƙasa, daga ƙasa har sama. Kaga ko ba magana hular kwano. Duk wanda ka je yana magana hular kwano a jihar Kano, to shine ya zama cewar tunaninsa ya je ya sa hular kwano in yayi tallan Peter Obi ko in yayi tallan Atiku, to tabbatar zai sa hular kwano. Amma nagartacce mai girma Abba Kabir Yusuf, ingantacce mai girma Abba Kabir Yusuf, duk abin da ka sani a jihar Kano mai girma Abba Kabir Yusuf da yadda Allah ya cika shi. Al'ummar jihar Kano haka suke buƙata, yanda ya dandashar da jihar Kano a shekara 20 baya ba a yi aikin da mai girma Abba Kabir Yusuf ya yi shi a jihar Kano ba. Abba Kabir Yusuf ya yi ayyuka wanda za mu tawassali da su, al'ummar jihar Kano za su yarda da magana ta, za su yarda da abin da na faɗi. Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo, ya ciri tuta a jihar Kano, domin jihar Kano ya fidda mu kunya a shekara 3 tas. Mai girma Abba Kabir Yusuf ya inganta jihar Kano.
Dambaruku da aka je kuna ta yi ta baya, shin an ka ƙarshen ta ne?
A wannan magana kuma ai babu ita, saboda masu girma irin su mai girma kwamishina na Abdul Umar Garko, irin su mai girma kwamishina Wayya, irin shi kansa uban tafiyar mai girma Abba Kabir Yusuf. Kasan shi mai girma Abba Kabir Yusuf baya so ya ga dan jam'iyya ko yaya ana wani kace na ce da shi, ransa ƙuna ike.
Mustapha Muhammad Tinubu, shugaban ƙungiyar Abba Gida Gida Tinubu APC Media Forum. Aminu Muhammad Adam kuwa shigowa ya kan lamuran kama karya da ya ce gwamnatin APC tana yi, wanda ya ce jinkirin jana'iza baya tayar da gawa, har da yake ci gaba da tafkar jam'iyyar APC da sangwaminsu na siyasa.
Duk kama karya da haramban akwatuna irin na jam'iyyar NPN a jamhuriya ta biyu ba ta yi kama karya irin na abin da APC take ba. Yanzu misali, mafi yawan jam'iyyun adawa an yi zargi ya yawa, gwamnatin APC tana amfani da kwaɗayin ciki ana kunna wa jam'iyyun wuta babu gaira babu dalili, a dinga tafiya gaban shari'a, ka ji waccan kotu ta ba da umarni a rushe kaza, waccan ta yi kaza. To kuma wannan abu shi jinkirin jana'iza baya ta da gawa. Inda ba a yin adawa, su kansu APC da ba a kafa ta ba, domin kowa ya sani shekara ta 2013 da aka zo aka kafa APC, inda PDP ba su yadda ba lokacin Jonathan za su yi amfani da hukumar zaɓe. Amma kaga da yake tsarin demokuraɗiyya dole sai da hamayya, amma kaga haka aka ba su suka yi, suka ci karensu ba babbaka, wanda akwai zaɓuka ma da aka yi su ne suka ci aka ba su kuma. To amma wanda suke nunawa jam'iyyar APC duk wannan abin da suke ba zai hana aka da su ba. Kuma ga abin kunya, abin bakin ciki, zub da kimar ƙasar, a ce an zo an ƙirƙiri ma'aikata ta bogi wanda kuma ta shiga cikin kasafin kuɗi, kuma banda wannan aka zo kuma gashi an buɗe mata account a CBN, wanda kuma kamar abubuwa idan da CBN suka faɗa, sun faɗa umarni aka fasu daga ofishin accountant general. Kuma ga wani abun kunya, abun bakin ciki, zargi ya yawa akan chief of staff na fada shugaban ƙasa, watan Barista Femi Gbajabiamila. To wannan ce take nunawa gwamnati ta gaza. Kuma wannan duk abin da suke da kama karya da suke da haɗa wa jam'iyyun adawa wuta ba zai hana aka da su ba. Misali, ai an yi haka a ƙasashe da dama. Misali, duk ƙarfi misali irin na mu ɗauki a maƙotanmu a jamhuriyar Nijar, ai an taɓa yi lokacin soja. Shi lokacin Tanja ana zargin gwamnatin Najeriya ta mulkin soja ta lokacin tana mara masa baya. Ai kaga jam'iyyun adawa haɗewa suka yi suka kada shi.
Aminu Muhammad Adam, ɗan gwagwarmaya a jihar Kano. A gaida dukkanin tawagar abokan aiki, musamman ma Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada. Mubarak Awwal Unguwa Uku ke cewar Allah ya sada mu da alkhairinsa. Allahumma amin. Na barku lafiya.